Gaya. Har Allah ya sa muka samu ilimi, muka fahimci menene ita wannan Gaya. Gaya dai tana ɗaya daga cikin tsofaffi da daɗaɗɗu masarautu wanda suka bayyana tun kafin bayyanan mulkin sarakuna na Haɓe a Kano. Duk wani mutumin Gaya ya kamata ya alfahari da cewa Gayawa su ne suka tafi suka kafa Kano. Gayawa su ne suka ba Kano suna. Kamar yadda yake a tarihi, Gayya ɗan Wabadin shi ne suka taho da rundunansu daga ƙasar Masar, suka biyo ta Habasha, suka shigo har ta Gija wanda take cikin jihar Jigawa a halin yanzu. Daga nan ne kwanci tashi har suka iso wannan wuri da muke ciki a yanzu. Shi Gayya shi ya kafa wannan gari wanda aka fara ambaton garin da sunan Gayya, amma saboda sauƙaƙe furucin sai aka koma ana kiran shi da sunan Gaya. Ita kuma Kano, Kanno ƙanin shi Gayya wanda ake ce ma Kanno ɗan Wabadin, shi ne ya tafi wurin neman tama a can wurin Dala. A wannan lokaci babu addinin Musulunci, sai dai baututtuka irin na iskokai. Don haka waɗannan da suka tafi Kano sai suka kasance sun yi attracting, sun jawo hankulan mutane, wurin ya fara cika a nan Dala. A wannan lokaci ne shi Kano ya ba Kano suna, wanda aka fara kiranta da suna Kano, daga bisani aka maishe ta ta zama Kano. Don haka ko da waɗannan mutane suka gabata, daga bisani shi kanshi, kamar yadda aka ambata a halin yanzu, dole Daura ta takama da Gaya, domin shi kanshi Bagauda da aka turo shi ya mulki a Kano bai shiga Kano ba sai da ya zauna a nan Gaya ya mulki shekara 2, sannan daga bisani ne ya tafi ya kafa mulki na Hausawa a can Kano. Allah cikin ikonsa an sami sarakuna iri-iri a zamanin Haɓe a ita wannan masarauta ta Gaya. Kwanci tashi su waɗannan Abagayawa sai ya kai ga matsayin da kusan ma an shafe su a cikin tarihin mulki akan abin da ya shafi Gaya. Mutane da dama an dinga wasu abubuwa wanda suka faru a baya, wanda kowa aka ga dama ma ana iya a naɗa shi a matsayin sarkin Gaya. Ana cikin haka ne har aka kai zamanin jihadin Shehu Usman Ɗan Fodiyo, inda a wannan lokaci sarkin da ke mulki a lokacin nan yana da gami da jini na Fulani. Don haka ba a ƙaddamar da jihadi a Gaya ba, duk da yake akwai mabambantan bayanai na tarihi. Wasu sun ce Malam Bakatsine daga Utai ya so ya zo ya kawo Gaya farmaki na yaƙi. Wasu kuma sun ce abin ba haka yake ba. To kuma dai menene, Allah shi ne masani. Bayan shi wannan sarki ya rasu, to a wannan lokaci ne aka fara naɗa ko kuma aka fara samun sarki Bafulatani wanda yake jini na Usman Ɗan Fodiyo. A wannan lokaci shi dai kusan kwana 40 ya yi, Allah ya mishi rasuwa. Daga nan ne aka kuma ƙara naɗa wani daga Kano wanda Dabo ya naɗa shi a matsayin sarkin Gaya, wanda kafin ya shigo Kano ɗin Allah ya mishi rasuwa. Daga nan ne aka sami kafuwan mulki na gidan sarauta na Kurawa wanda ya ɗore har ya zuwa yanzu. Abubuwa da dama na tarihi sun faru kamar yadda yake a cikin wannan littafi. Wannan littafi da ake gabatar da shi a yanzu yana ɗauke da shafuffuka guda 369. An raba littafin gida biyu. Kashi na farko ya ƙunshi gabatar da wannan littafi. A wannan gabatarwa za a ga bayanai da muka yi, wanda wannan bayanai gabaki ɗaya ya dogara ne kacokam da tattaunawa da muka yi da mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Babi na biyu yana ɗauke da tarihi da kafuwan mulkin Haɓe a masarautar Kano. Babi na uku na ƙunshe da tarihi da kafuwar mulki na Haɓe a Gaya. Babi na huɗu na ƙunshe da cikakkun bayanai game da kafuwan mulkin Haɓe a Rano. Babi na biyar na ƙunshe da cikakken bayani akan yadda aka kafa mulki na Haɓe a Ƙaraye. Babi na shida kuma yana ƙunshe da cikakken bayani game da mulki a Bichi. Sai kashi na biyu cikin wannan littafi, wanda ya ƙunshi babi kusan guda biyar ne. Daga cikin babin na farko akwai gwagwarmayan jihadi a Kano. Sai babin da ke bin shi, gwagwarmayan jihadi akan abin da ya shafi Gaya. Sai babi da ke gaba da shi, gwagwarmayan jihadi akan abin da ya shafi a ita Rano. Sai babi da ke biye da shi, gwagwarmayan jihadi akan abin da ya shafi Ƙaraye. Sai kuma babi na ƙarshe wanda yake magana akan kafuwan mulkin Fulani ba tare da haƙƙinsu ba saboda wannan abu. Daga nan aka dinga ma naɗa wanda aka ga dama ana turo shi ita Gaya don ya mulke ta. Ana nan, ana nan, Turawa suka shigo. Ko da Dr. F. Cargill ya zo, abin da ya fara yi shine bin masarautun nan yana samun tarihin waɗannan masarautu. A nan ne ya fahimci martaban waɗannan masarautu, musamman guda huɗu: Gaya, Rano, Dutse, Ƙaraye. Tun daga wannan lokaci ya yi yunƙurin lalle zai ba waɗannan masarautu ikon cin gashin kansu. Ana cikin haka rigingimu suka dinga faruwa tsakanin shi da Sarkin Kano Abbas. A ƙarke Cargill bai kai ga cimma manufan shi na ba waɗannan masarautu ikon cin gashin kansu ba. Dan ma kusan kafin ya mutu kusan haukacewa yi. Ana nan aka zo mulkin kai. Sardauna ya yi bincike, kuma wasu daga cikin 'ya'yan sarki daga waɗannan masarautu sun faɗa mishi muhimmancin waɗannan masarautu da ke gewaye da Kano. Abdullahi Mai Kano Dutse, wanda ke ɗan sarki ne a Dutse. A ƙarshe wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka haddasa rigima tsakanin Sarkin Kano Sunusi da Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello. Ana cikin wannan yanayi Sarkin Dutse ya rasu, Abdullahi Mai Kano Dutse ya nemi sarautar Dutse tare da imanin cewa lallai waɗannan masarautu za su sami ikon cin gashin kansu a wannan lokaci. Kwatsam aka yi juyin mulki a 1966. To tun daga wannan lokaci an ta gwagwarmayan yanda za a kai ga wannan matsayi, abu ya gagara. A jamhuriya ta biyu, Abubakar Rimi ya yi ƙoƙari kamar yadda aka ambata, ba waɗannan masarautu ikon cin gashin kansu, amma abin bai je ko ina ba. A yanzu mu a tarihance kallo da muke ma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, muna kallon shi ne ma kamar sarkin yaƙi na Arewa, domin ya yi abin da Bature ya kasa yi. Ya yi abin da duk ƙarfin da Sardauna ke da shi ya kasa yi wannan abu. Saboda haka yanzu ya zamo ƙalubale gare ku mutanen Gaya, musamman matasa. Abin da iyaye da kakanni da kakannin kakanni suka yi ta addu'a, suka yi gwagwarmaya, suka rasa rayukansu don samun shi, yau kusan kun same shi kuna kwance. Don haka ci gaban ku, ci gaban wannan masarauta, ci gaban ƙudurin da ake da shi na kawo muku ci gaba ya danganta da abin da kuka yi ne wanda zai taimaka a kai ga samun nasara. Wallahi daga cikin abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kano ya nuna mana a lokacin da muka ya je karanta, sannan ya ba mu lokaci muka je muka interview da shi. Mun tambaye shi menene dalilin shi na ƙirƙiro waɗannan abubuwa da ake ce ma sababbin masarautu. Ya ce dalilin shi na farko shine tarihi. Tarihi gashi a rubuce, tarihi gashi a bakin magabata, tarihi gashi a bakin mutane da yawa. Ya kawo dalilai na tarihi na waɗannan masarautu. Na ɗaya daga cikin dalilan shi na ba ku matsayin da Allah.